'Yan Kano ba ne, ba 'yan jihar Kano ba ne. Da yawa suna ganin su sun kuma 'yan jihar Kano yin Kwankwasiya, domin da yawa sun gaya mun inda mutum ba butulci yake ba a jihar Kano, dole ya Kwankwasiya, domin abin da Kwankwasiya ta yi, ko mutum yana so ko ba su, ya amfana ta wani ɓangare da Kwankwasiya ta yi a wannan jiha ta mu. Saboda haka kuke ganin kamata yi ba a daina scholarship a jihar Kano, su ne suka fi cancanta a yi a jihohinsu. Amma da dama ta samu ta kafa Mewar University, wanda da yawa daga cikin kudan Mewar University suka yi a India. Sun zo sun buɗe sashi wanda a wannan shekarar za su buɗe. Sun shirya yanzu za su kawo professors 52, ba daga India kaɗai ba. Mu gabanmu, saboda tsarin muna ciki, gabanmu shine a foundation, shine wanda ke mu ba da scholarship. Kuma haka da muka samu wannan dama, mun ce kowace jiha su kawo mutum huɗu, maza biyu, mata biyu. Saboda haka jihohi 36 da 37, 37 sau huɗu shine 148. Saboda haka muna fata wanda suke da yara ko wanda ya kamata su ba wannan bayani, su gaya musu su cike takardun da ya kamata ta yanar gizo, domin za a musu jarabawa kuma wani makaranta za a ba su wannan scholarship kamar yadda aka ba su scholarship, su ma su je su yi digirin su na farko a wannan makaranta ta Mewar wacce take Abuja. Jiya mun umarci duka caucus su yi meeting